Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin Ƙirgen Dangi kashi na 5. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, sai ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta yi saurin ɗauke wayar daga kunnenta. Jin shirin ya yi tsayi ne ya sa shi cewa, "Janet, baki ce komai ba. Da gaske nake, ki aure ni, ina son ka da gaske fa. Kuma na san ke ma za ki so ni ko?" Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ni ba na Kano, ina Abuja yanzu." Da sauri ya ce, "Yap, normal, ni ma ina Abuja, kina wani guri?" Kallon Suri ta yi, Suri ta ɗaga mata kai ta bashi adires, ya ce, "Gashi nan." Ta kashe wayarta ta dubi Suri ta ce, "Me hakan yake nufi kenan?" Kallon juna suka yi ita da Suri tsayin lokaci kafin ta koma ta kwanta ta ce, "Zan jira shi na ji da me zai zo mu." Kwantar da kai Suri ta yi a jikinta ta ce, "Kin fasa neman guy ɗin kenan?" Murmushi ta yi ta ce, "Ban fasa ba, idan ya tafi za mu shiga gari mu ga me yake cewa." Suna nan kwance suka ji ana taɓa bell ɗin falon. Suri ta miƙe ta fita. Ita kuma ta faɗa bathroom ta yi brush ta fito ta shirya cikin riga da siket da suka yi masifar karɓar jikinta. Ta fito riƙe da mayafinta a hannu. Yana tsaye a tsakiyar falon cikin takunta na isa. Ta nufosa ya zuba mata idanu yana jin gabansa na faɗuwa. Ninkin shauƙinsa da ƙaunarsa gare ta yana ƙaruwa. Takawa ya ringa yi a hankali suka haɗe a tsakiyar gidan. Ya sanya hannunsa ya riƙo hannunta. Ya janyo ta jikinsa ya yi hugging nata sosai yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Welcome dear." Wata ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi. Ta ɗago mayan yaudararrun idanuwanta. Ta zuba shi cikin nasa da yake sanye cikin farin gilas. Suka yi wa juna murmushi suka zauna a kujera. Ta kai hannunta ta tsiyaya masa drinks ta miƙa masa ya karɓa tare da yi mata godiya. Bayan ya sha ne suka ƙara gaisawa suka fara ‘yar hirarsu, yana ta yabawa da halittarta tare da ƙara tabbatar mata da shi fa aurenta zai yi. Ita dai murmushi kawai take tana wasa da yatsansa. Sun ɓata lokaci kafin ya ce ta tashi su shiga gari. Ta ji daɗin hakan ta kuwa miƙe ta yi wa Suri magana ta fito suka fita. Yana driving yana tsokanarta kamar sun shekara 10 da sabawa. Suka shiga wani babban gurin shaƙatawa suka baje suna ta bawa fure ruwa. Ita dai biye masa kawai take, amma zuciyarta na wajen tunanin irin kiran da Dad yake ta doka mata. Sun ɓata lokaci sosai sannan suka koma gida cike da siyayya ya sauke su suka yi sallama ya tafi. Ba don yana so ba sai don babu yadda zai yi. Suna shiga ta zauna tana murmushi ta dubi Suri ta ce, "Ni na rasa gane inda zan ajiye mutumin nan, wai aure na zai yi. Kin san abin da yake bani dariya?" Girgiza mata kai Suri ta yi ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, "Yanda ya zo a ƙurarren lokaci, tun lokacin da nake da abin amfani bai zo ya amfana ba, sai yanzu da na zama hoto. Da zai gane da ya bi ni mun yi rayuwa, irin rayuwar da aka zaɓa min kawai da zai fi." Numfashi Suri ta sauke ta ce, "Ki yi masa tayi mana, ba zai gaza karɓawa ba, da alamu a buƙace yake sosai." Tafawa suka yi suka miƙe suka yi alwala suka yi salloli suka baje suna ɗiban gara. Sai da suka ƙoshi da naman suka ɗauke sauran suka ƙara dilmiya harkokinsu. Sun ɓata lokaci matuƙa suna gurzar junansu sannan suka ɓingire bacci ya ɗauke su. Cikin baccin wayar Suri ta ringa ruri ta janyo ta ta ɗaga suka gaisa da wani saurayinta. Miƙewa ta ce, "Okay, ga ta nan." Ta faɗa wanka ta fito ta tashi Jani ta ce, "Zan fita, ina da baƙo, ba lallai in dawo yau ba." Bata kula ta ba ta juya ta fice, ita ko ta koma ta kwanta baccinta mai daɗi ta yi. Ƙarfe 1:30 na dare Harrison ya kira ta, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Suna ta hirarsu ta ƙauna tana biye masa yana ta bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ba su suka haƙura ba sai ƙarfe 2:30. Washe gari da ta tashi bata fito daga ɗakinta ba sai rana sosai, saboda kiran da Dad ya yi mata. Abin da yake ba ta haushi da ya kira ta ba shi da zance sai dai ya ce yana sha'awarta. Murmushi kawai take yi masa, ya yi ta maganganunsa tare da ƙara jaddada mata kada ta kuskura ta biye wa samari, baya son mu'amalar ta da samari ko kaɗan. Tana son tambayarsa amma hakan take yin shiru. Da safe suka yi waya da Dad, da yamma sai ga Sef, yanayin kalamansa ne kawai suke nuna shi ɗin ɗan rayuwa ne. Tana janyewa tana komai ya ja ta suka fita shan ice cream. Ba su suka dawo ba sai wajen 10. Suna dawowa ya zuba mata ido.
yana lasan lips. Ta buɗe linsafsin idanuwanta ta ce, "Ya aka yi ne?" Hannunsa ya sa ya kamo ta yana wasa da shi. Yana matsarta sosai har ya shigar da ita jikinsa. Ya haɗe bakinsa da nata, ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi tana jin yadda yake wasa da harshensa a bakinta. Da salon ƙwarewa ta janye a hankali. Sake matsarta ya janyo ta ya haɗa ta da ƙirjinsa, ya sa hannunsa ta baya ya zuge zip ɗinta, ya ringa shafa bayanta yana lumshe ido yana shaƙar ƙamshinta. Ita ma tana shaƙar nasa. Sun daɗe a haka kafin ya tura hannunsa ya fara matsa na shanunta da wani salo da bata taɓa ji ba, yana goga tsakiyar hannunsa a nipple ɗinta. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Shi ma saki yayi, ya sa hannu ya zuge zip ɗin wandonsa, ya fito da antenna ɗinsa, ya kama hannunta ya sa mata, ta lumshe ido saboda laushinta da cikarta. Ba kamar ta dad ba 'yar ƙarama. Haka suka ringa wasa da juna da sarar rikita lissafin juna. Tsayin lokaci sannan suka samu nutsuwa, suka saki juna suna mayar da numfashi. Bayan komai ya lafa ne ya sake ɗago kanta, ya haɗe bakinsa da nata ya tsotsa sosai ya ce, "Kin waye baby, haka nake son mace mara gidadanci. Mu mori junanmu sosai, ni da zaki bani guri ma a gidanku da na zauna saboda laushin fatar nan taki." Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro, suka yi dariya dukkansu. Ya taya ta ɗiban kayanta suka shiga ciki, ta ja shi har ɗakinta ta mayar ta rufe. Tana yi masa wani mayaudarin murmushi, shi ma murmushin yake mata. Ta taka a hankali har gabansa, ta sa hannu ta shafa wandonsa, ta kanna ido ta ce, "Yanayinta ya burge ni, ina son jinta a jikina." Kamo ta yi da sauri suka haɗe waje guda, bakinsu manne da juna. Suka zube a gadon cikin shauƙi da feeling ɗin juna, suka fara bawa kansu wuta cikin salon ƙwarewa tsayin lokaci sannan suka saki junansu suna mayar da numfashi. Ya shafa fuskar ta ya ce, "Baby, kin yi fa babu ƙarya, kin san daɗi." Lumshe idonta ta tana ƙoƙarin kawar da damuwarta, ta koma ta kwanta. Ya yi mata murmushi ya miƙe ya faɗa bathroom. Ranar maƙale suka kwana da juna suna bawa jiki haƙƙinsa. Mamaki sosai Sau yake, ga ta dai a yanayi babu kama da karuwanci, amma a mu'amalarta shi ta zaɓa shi ta fito ta yi. Sai yamma suka yi sallama ya tafi. Fitarsa babu jimawa mom ta kira ta take faɗa mata ta dawo, sannu kawai ta mata ta kashe wayar. Ta hau shirin tafiya da ke tafiyar jirgi ne, magariba a Kano ta yi mata. Ta isa gidan nasu ta shiga da sallamarta, mom da ke zaune a babban falon ta miƙe ta rungume ta. Ajiyar zuciya Jana ta ce, "Kin tafi kin manta da ni, kin bar ni da ragamar rayuwata a hannuna. Mom, ina ta missing naki." Sake rungume ta tai tana sunsunar sumarta da ta ji gyara ta ce, "Ni ma ina missing naki babyn dad, abubuwa ne suka yi yawa, to ya kike, ya karatu?" Lumshe idonta ta ta janye ta ce, "Yana can ana yi." A haka ta shige ɗakinta ta fara gyara wayarta, ta ɗauki Ruri ta janyo ta, sunan Harrison ne, ta yi murmushi ta ce, "Sarkin naci." Ɗagawa ta suka gaisa take faɗa masa tana Kano. Bai so haka ba amma bai nuna mata ba, ya amsa da jin daɗinsa tare da yi mata alkawarin jibi mom ɗinsa za ta zo ganinsa a nan Nasarawa GRA. Akwai gidansu, zai zo ya ɗauke ta ya kai ta su gaisa. Amsa masa ta yi da to, suka yi sallama ta koma ta kwanta. Tana nan kwance ta ji kamar ana magana a falo. Ta miƙe ta leƙa ta windo, gabanta ya faɗi sosai ganin mom ce ta yi baƙuwa suna manne da juna. Sai romance ɗin juna suke. Da sauri ta saki labulen saboda faɗuwar da ta ji gabanta yayi, ta ce, "Mom," da ƙarfi tare da saurin toshe bakinta da azama saboda tsoron kada ta jiyo ta. Komawa ta ta sake leƙawa sai ta ga sun miƙe sun nufi ɗakin sama. Ta ja fasali ta koma ta zauna cike da al'ajabi, dama ashe mom tana lesbian? To me yasa ta faɗawa neman maza da kuma lesbian? Ko dai ita ma abin da ya sanya ta faɗawar shine ya sa ta. Abin da ya kasa barin zuciyarta haka nan ta kwana jiki a mace tana jin kamar ta tashi ta haura saman ta ga meye su mom suke yi. Ranar ta yi kukan abubuwa da yawa, ta yi nadamar abubuwa da yawa, ciki har da kasancewarta a wannan gurɓataccen ahali a matsayin ahalinta. Tabbas ta tafka kuskure da ta tsaya jiransu su nema mata mafita. Ashe hauka ne kawai yake damunta. Ita ya kamata ta nema wa kanta mafita cikin rayuwarta ba iyayenta ba. Su mom ba su sauko ba sai 10 na safe, lokacin tana zaune a falo suka sauko suna maƙale da juna. Kallonsu ta yi a wulaƙance, ta dube su ta watsar ta ci gaba da danne-dannen wayarta. Baƙuwar ta mom ta dube ta duba na tsanaki ta ce, "Wow, Hajiya Barra, Kina da kyakkyawar baby, ya sunanta? Dariya Hajiya Barra ta yi ta ce, "Daughter kenan, sunanta Murjanatu. Kin ganta nan ta takura kanta, ta hana kanta girma, wai ita aure, yo banda ma abin ƙuruciya, me aure banda tarin damuwa da nadama?" Miƙewa Jana tai tana kallon su ta ce, "Eh mom, ko mami a cikinsa, ni ina son a yi min. Ina ga zai fi sauƙi fiye da rayuwar da zan iya zaɓa wa kaina sanadin ƙimin auren. Mom, duk lalacewar 10 fa ta fi 5. Babu yadda za a yi a haɗa martabar mace mai aure da wadda ba ta da shi. Mom, don Allah ku taro rayuwata ni kam." Ɗaga mata hannu ta da sauri ta ce, "Dakata Jana, kin san ban cika son maganar banza ba. Ki tashi ki ɓace min daga gani ana kafin na ci ubanki. Ke ko kunya ba kya ji, ki duba tsabar idona kike faɗa min aure? An ƙi a taro rayuwar taki. Duk ma abin da kika ga dama ki je ki, ba zan hana ki ba." Fu ta fige hannun baƙuwarta suka fice suka bar Jana tsaye da sanyin jiki. Bata taɓa ganin ruɓaɓɓen gida irin nasu ba. Bata taɓa jin ƙazamar rayuwa irin ta gidansu ba. Komai kai in dai ka ɗora shi akan daidai ko a yi daidai to ka zama mai laifi. Komawa ta ta zauna ta rafsa tagumi cike da alhini da tunanin wannan ƙazamin gida nasu. Da haka ta miƙe ta shiga ciki ta sake haɗa tagumi, lokaci zuwa lokaci tana ɗauke hawaye. Ji ta yi an maƙale ta ta baya, ta sauke numfashi tare da ɗagowa. Suka dubi juna, Suri ta ce, "Kullum kina ɗora kanki damuwar da kika san za ta iya haifar miki da matsala Jana. Ya kamata zuwa yanzu a ce kin saba da wannan rayuwar taki da kuma abin da rayuwar ta zo miki da shi. Jana, ba fa komai kake so kuma kake samu da sauƙi ba. Ni yanzu ma wata dama ce ta samu, zan yi amfani da ita na tsula tsiyata." Kama kunnenta ta ta raɗa mata. Shiru Jana ta tana kallonta tare da girgiza kai ta ce, "A'a Suri, kada ki bi shi, ba ki da kowa a can, ya zo ya juya miki baya bayan ya gama cinye albarkatun jikinki, ki zo kina cizon yatsa. Ni dai ina ganin idan da gaske yake son ki, to ya fito ku yi aure, in ya so duk inda ma yake so sai ya tafi da ki." Hararar ta Suri ta ce, "Ba za ki gane ba, zan je ne kawai na ga gari, gari ya gani, mu yi ƙara'in rayuwa na dawo. Ke kin san wani abu ne? Har gida ya ce zai siya min ana." Zaro ido Jana ta ce, "Ni dai ban hango miki ribar hakan ba, amma idan ke kin gano ki je, Allah ya tsare, ni kan ba zan iya wannan kasadar sai da ran ba." Murmushi ta ce, "Ai dama ke matsoraciya ce, wai ya kuke ciki ne da baturenki?" Ajiyar zuciya ta ce, "Ni fa ya matsa min akan burinsa na son na gasgata shi, har ma ya fara cewa wai yana son gobe mom ɗinsa za ta zo, za mu je mu gaisa, ta sa min albarka." Jinjina kai Suri ta ce, "To ke ki yarda da shi mana ku yi auren tunda dama burinki kenan." Zubawa Suri ido ta ce, "To ba kya tunanin ba addinin mu ɗaya da shi ba?" Dariya abin ya ba wa Suri ta ce, "To shi ne me? Ya yi addinin sa ki naki kawai shi kenan, yoni in ni ce ke ina ma zan wani damu da maganar addini tunda ba kabarin mu ɗaya ba." Jinjina kai Jana ta ce, "Maganar ki haka take, sai dai kuma ina makomar yaran mu take? Ni ba kaina nake ji ba, ‘'ya'yana nake ji." Shiru Suri tai tana nazarin kalaman ƙaurata ta kafin ta ɗago ta ce, "Ki yi masa tayin shiga musulunci mana, idan ya yarda kin ga ke ma kin dace kin yi jihadi." Da wannan kalaman suka shiga wata duniya ta daban. Sai da suka nutsu tukunna Suri ta yi mata sallama akan jibi za su tafi Qatar ita da Kasim ɗinta, idan sun sauka za su yi waya, fatan alkhairi ta yi mata. Suka yi sallama ta fice daga gidan, ita kuma ta koma ta zauna tana latsa-latsan wayarta. Zuciyarta cunkushe da tunanuka iri-iri, ranta duk babu daɗi. Ji take yi gaba ɗaya gidan nasu yana ɗaukar mata zafi. Mom bata shigo gidan ba sai dare, Jana tana kicin tana dafa indomi ta ji an buɗe ƙofar kicin ɗin an shigo. Ta ɗago idonta ta sauke su a kan mom, ta ɗauke kai ta ci gaba da juya abincinta. Matsowa mom ta ta leƙa tukunyar ta ce, "Ki juye min wannan ki kawo min sama ki dafa wata." Ranta ne ya ɓaci sosai, ta gama shirya abincinta daidai buƙatarta, sannan mom ta ce ta juye mata. Ai kuwa sai dai ta kwana da yunwa domin ba za ta iya ɗora wata ba. Da wannan tunanin ta juya abincin a filet ta ɗauki lemo ta nufi sama. Ƙofar a buɗe take, hakan ya sa ta turawa ta shiga tare da sallama. Gabanta ya ba da wani ras ganin mom ɗin tata kwance jikin wani ƙato sai shafe ta yake yi. Wani baƙin ciki ne ya tokarewa Jana maƙoshi, ta tsaya ƙiƙam a gabansu, jikinta yana rawa da tsananin tsoro, duk da ta san wannan ɗabi'ar mom ce, amma bata taɓa zaton za ta tadda ita a haka ba. To wai ita wani irin bala'i ke tare da rayuwarta ne? Ajiyewa ta ta juya ta nufi ƙofa, tunaninta ma mom bata ganta ba, amma sai ta ce, Idan kin fita ki rufe min ƙofar, munafuka. Shiru tai tare da ficewa, ta ja ƙofar da sauri ta rufe, ta koma ɗakinta ta dinga Safa da Marwa, zuciyarta na suya. Ita kam wannan 'yar iskar rayuwar ta fara isarta. Gida kamar gidan kafurai, kowa abin da yake so shi yake. Anya ma kuwa waɗannan iyaye ne da gaske? Ba ta da amsa, dole ta kwanta kawai ta buɗe data ta fara chat, duk da ba fahimtar komai take ba, amma tana samun sauƙin zuciyarta. Bidiyo call ta ga an kira ta, tana dubawa ta ga dad ɗinta. Gabanta ya faɗi, ta yi saurin tashi zaune. Tare da kashe hasken ɗakin ta danna picking, ta zuba wa duhun wayar ido. Can babu ɓata lokaci sai ya bayyana. Ba kuwa shi ne ya bayyana ba, sandarsa ya haska mata, ta ƙara jin wani ras a ƙirjinta. Ta yi hanzarin kashewa kafin ta latsa datar ya sake kiranta. Wannan karan fuskarsa ce ya wani maraice kalar tausayi ya ce, "A buƙace nake bebin dad, ki wani abu mana." Wani baƙin ciki ne ya tokare ta, ta harzuƙo ta ce, "Ba zan yi baɗin asararren uba tambaɗaɗɗe mai ba wa ‘yarsa lasisin iskanci da kansa. Ni kam na yi asarar iyaye a duniya. Allah dama baka yo ni a wannan ahalin ba, wallahi da ku a matsayin iyaye gara babu ku." Katse ta yi da cewa, "Shh, kada ki faɗa min maganar banza. Don kin ga ina bibiyar ki, an faɗa miki ni sakare ne da zan kiwata ki na kai wani ƙaton yake cinki a banza? Ai dole a bani kaso na nima." Murmushi ta yi ta ce, "Za kuwa ka yi nadamar kasancewarka haka." Tana faɗin haka ta gintse kiran, ta kashe datarta, ta ja bargo tana kukanta na ƙa'ida. Da haka bacci ya kwashe ta. Washe gari bugun mom ne ya tashe ta, ta miƙe sanye da rigar bacci mara duhu sosai. Ta buɗe mata ƙofar ta shigo tana kallonta tana haɗiyar yawo ta ce, "Zan tafi China yau, ki kula da kanki." Taɓa baki ta yi kawai ta koma ta yi kwanciyarta. Kanta mom ta yi tana masifa tana cewa, "Ina miki magana kina jina? Dad ɗinki ya ce gobe zai dawo. Sakara asararra kawai. Ki shiga hankalinki da ni fa, ban son sa ido. Saura kuma in ji munafuncinki ya sa kin faɗa masa wani abu." Fu ta juya ta fice, Jana ta taɓa baki ta sake ƙudundunewa, bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 11, ta yi wanka ta shirya domin tafiya school. A school ɗin ma bata wani samu nutsuwa ba saboda babu Suri da ta kira ta ta ce mata tana gidan Hajiya Mandiya. Dole ta haƙura saboda Allah ya sani ba ta son Les gara komai da shi a zuciyarta. Sai 5 ta koma gidansu ta shiga wanka, kafin ta fito an kira wayarta sau biyu. Tana fitowa ta ga Harrison ne, ta yi murmushi ta ɗaga, ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Ina cikin gidanku da mom ɗina ta zo ganinki." Sosai ta ji wata faɗuwar gaba ta shige ta, ta yi shiru, shi ma ya yi shiru, can ya ce, "Kamar baki murna ba ko?" Saurin mazewa ta ce, "A'a, kawai na yi mamaki ne, bari na zo." Da haka ta kashe wayar ta sa bra ta ɗauki doguwar riga ta saka. Ta yafa mayafi ta fito ta hange shi tsaye jikin mota shi da wata dattijuwar baturiya. Ta ja numfashi ta nufe su, sai ta ga baturiyar ta nufo ta. Kan ta yi aune ta rungume ta tana mata welcome. Ta ja ajiyar zuciya a sanye kanta a ƙasa ta yi musu iso zuwa cikin gidanta. Ta sauke su a gaban falon suka ƙara gaisawa da mom Mahal tana ta yabawa da zaɓin ɗan nata, inda Jana ta yi ƙasa da kanta a kunyace. Ta kawo musu duk wani abu da ta san za su ji daɗi. Bayan Mrs. Mahal ta sha lemo ya ratsa ta ne, ta dubi Janet ta ce, "Janet, ina iyayenki? Ina so mu yi magana da su, ban son aurenku ya ɗau dogon lokaci saboda ina son zan koma America, kafin na dawo komai ya gama kankama." Cikin sanyin jiki Janet ta ce, "Dad ɗina one week kenan baya nan, amma gobe zai dawo. Mom ɗina kuma yau ta tafi China." Shiru suka ɗanyi, daga bisani Mrs. Mahal ta ce ta bata lambar dad ɗinta, ba ta yi tunanin hakan zai zama matsala ba. Ta bata suka yi sallama ta rako su har gurin motarsu. Ta buɗe wa Mahal ta shiga, Harrison ya riƙo hannunta ya yi kissing ɗinta tare da sakala mata wata jaka ta wani kwalin gift ya ce daga mom ɗinsa ne. Duk jikinta sai ya yi sanyi, ta ji tana jin tausayi da ƙaunarsa na ratsa ta, musamman yadda ta ga mom ɗinsa na ta murna da ganinta. Abin gwanin sha'awa, tana ɗaga musu hannu suka fita daga gidan, suna fita motar dad na shigowa. Masu sauraro, zan dakata a nan a ci gaban wannan labarin naku na Ƙirgen Dangi, wanda yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.